Ƙasashen duniya guda biyar da ake hasashen cewa zuwa shekarar 2075, wato nan da shekara 50 cif-cif masu zuwa, za su zamanto ƙasashen da suka fi kowaɗanne ƙarfin tattalin arziki a duniya. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar China, inda ake hasashen tattalin arzikinta zai kama a kusan dala Amurka tiriliyan 57. Sai ƙasa ta biyu ita ce ƙasar India, inda ita kuma ake hasashen tattalin arzikinta zai kama a dala Amurka tiriliyan 52.5. Sai ƙasa ta uku ita ce ƙasar Amurka, inda ita kuma ake hasashen cewa tattalin arzikinta zai kama kimanin dala Amurka tiriliyan 51.5. Sai ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Indonesia, inda ita kuma ake hasashen tattalin arzikinta zai kama kimanin dala Amurka tiriliyan 13 da biliyan 700. Sai ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Najeriya, inda ake hasashen tattalin arzikinta zai kama a kimanin dala Amurka tiriliyan 13 da biliyan 100.